Assalamu alaikum. Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Za mu ɗan yi ɗan maimaci kaɗan. Dole yaran namu da suka kawo ƙarfi za mu turo, babu mai zurfafa tunani ya ga cewa banda abinci mu ma fa muna rashin lafiya kamar 'yan birni, waye zai bamu kuɗin asibiti? Lalura da dama ta kuɗi tana taso mana. Kai da kake cewa muna tura su neman kuɗin kayan ɗaki, waye ya ce maka don muna ƙauye shikenan idan mun tashi sai mu aurar da 'ya'ya, sai mu aurar da 'ya mu kai ta da tabarma? Haka al'adar Bahaushe take. Waye yayi ya samu wani abu da zai taimaka masa ya ji daɗin rayuwarsa? Komai namu sai ya zama laifi saboda ba mu da galihu. Mu yini muna muku aikin ƙarfi, ku sallame mu da 3,000 ƙarshen wata wata, har kuna ganin ba ƙaramin karamci kuka yi mana ba. Yaranmu suna ƙauye da ƙoƙarinsu, talauci ya sa ba sa iya wuce sakandare idan sun yi sa'ar zana jarabawa. Ni Fatihu ba zan ɓoye ba, kuma ba zan fasa faɗa ba. Mu da ku muna buƙatar juna ne domin taimakekeniya ta rayuwa. A cikinmu da cikin kowacce sana'a akwai nagari, akwai ɓata gari. ‘Yata Mawadda da duk sauran masu zuwa aikatau, ba ƙiyayya ko rashin sanin ciwon kai yasa muke turo muku su ba. Yanayi ne na ƙuncin rayuwa. Wallahi azim ba zan taɓa yafewa wannan yaro ba. Babu wata riba da za mu tsinta don mun ɓata wa ɗan wasu suna. Kafin ya ƙarashe maganar, kuka ma yake yi sosai, hawaye har gaban malum-malum ɗinsa ya jiƙe. Masu ɗaukar rahoto da 'yan kallo da dama sun zubar da ƙwalla, haka zalika iyalansa da suke tsaye a bakin ƙofar kotun. Ɗahiru zaune gaban yayansa Biliya yana ta juya cokali cikin abinci. Ka yi haƙuri, kada ka ɓata wa su Baffa rai akan mace. Ɗahiru, komai komai mai wucewa ne. Na sani yayanmu, amma ba zan taɓa iya cire Mawadda daga zuciyata ba. Yau aka fara shiga kotun. Ya dace a ce ina tare da su, amma kaga ban ma san wace kotu ba ce. Biliya yana tausayin ƙaninsa sosai, amma Inna ta yi masa gargaɗi mai ƙarfi akan ya tsawatar masa da batun auren don ba za ta taɓa yarda ba duk rintsi. Kasa cin abincin Ɗahiru yayi, ya tashi ya fita wurin wani mai shayi a layin da suka saba zama ana ta hira. Ya zurfafa a tunani, ya ji muryar Baba a lokacin da yake maida wasu martani. Mai kawo rahoton ya ce, haƙiƙa wannan mutumin ya nusar da mutane da dama abin da suka manta game da na ƙasa da su a kowane matakin rayuwa. Komai talauci, rashin ilimi da wayewa, mutum mutum ne abin darajawa. Saboda haka za su ci gaba da bibiyar wannan shari'a da ake yi a kotu mai lamba 5 Court Road domin jin yadda za ta kaya. Har kuka Ɗahiru yayi yana jin wannan labarai, tashi yayi ya bar wurin da surutun jama'a ya ishe shi akan kukan me yake yi. Washe gari da sassafe je gidan aikinsa, yayi shara da gyaran fulawa, ko sallama bai yi da kowa ba, ya kama hanyar tasha. Yayi babbar sa'a su Malam Fatihu sun tun jiya suka koma Tariwa. Kai tsaye gidansa ya wuce, sai ya tuna bata gidan, ya kama hanyar gidan kakanninta. Lokacin 11 na safe, yana tsaye yana jiran yaron da ya tura, sai ga Baffa shi ma ya zo. Da mamaki Baffa ya ce, Ɗahiru, saukar yaushe? Gaishe shi yayi, ya ga bai amsa ba, ya ce, isowa ta kenan. Shine ka fara zuwa nan? Ashe duk maganar da muke yi maka bayan kunnenka take bi. To billahi lazi ka ji na rantse ban lamunce maka auren yarinyar nan ba, ka nemi wata. Garin nan kwana aka yi ana zancen shigar su kotu jiya, shine na zo jajanta masa. Na je gidansa an ce yana nan, ashe rabon na ganka ne. Kamar yayi kuka ya ɗan duka. Baffa, don Allah ka yi haƙuri, yanzu ne take buƙata ta, bai kamata na juya. Ɗahiru, kada ka bari na sauke maka ɓacin raina. Ka wuce mu je jajen ma na fasa, ka wuce mu je jajen ma na fasa, tunda shi ma ya kasa gane zuru da kawaici. Idan ka zo maimakon ya ce ka daina zuwa, aure tsakaninku ba zai yiwu ba. Duk yadda Ɗahiru ke roƙon baffansa, haka ya saka shi a gaba suka tafi. Allah sarki rayuwa. Malam Fatihu da ya daɗe a tsaye saboda yaron da cewa Ɗahiru ne, ya kalli Mawadda da ta yi shiru tana jiran ta ji ko za a bata umarnin fita, ya ce ta yi haƙuri a karo na ƙarshe, ta cire Ɗahiru daga ranta, shi ma zai fita ya bashi baki ya bi maganar iyayensa. Kafin ya fito ne kunnuwansa suka jiye masa maganganun Malam Isyaku. Wani irin zafi ya ji a saitin zuciyarsa kamar ana ɗaɗɗaure ta, ya dafa ƙirjin ya koma ciki yana dafa bango. Su Inna da sauri suka ƙarasa inda Baba yake kwance, ko motsi baya yi, tamkar babu rai a jikinsa. Mutane suka yi.
Dafifi a wurin ko iskar kirki babu. Mawadda tana durƙushe tana kuka ta soma ƙoƙarin ɗaga kansa. Wani ɗan sanda ya ce, "Ka ƙyale shi, kada wanda ya motsa shi." Wayayen shi dai suka ji yana kwatanta inda suke da abin da ya faru. Su Iya duk sun zagaye shi suna kuka. Mawadda ta hango Hajiya Mara tana washe baki. Wasu mutane suna yi mata barka da arziki, tana faɗa musu ai kuɗin tarar Tana faɗa musu ai kuɗin tarar da alƙali ya nema daga gare su ma sun yafe tunda gaskiya ta fito. Su Iya duk sun yadda zuciyarta ke suya a lokacin duk wani tsoro ya fice mata. Tashi ta yi da saurinta kada ta shige mota su tafi, ta kutsa kai ta cikin mutanen, ido a rufe ta samu ta damƙo hannunta. "Ke meye haka?" ta faɗa tana son ƙwacewa. Sai dai kusan janta Mawadda take yi, tana son turjewa ta nuna hali, amma tana tsoron kada ta ba da kanta a gaban mutane. Ba ita ta sake ta ba sai da suka je inda Baba yake kwance. Yayi tana masa fifita da mayafinta, idanu jajir ta dubi Hajiya Mara cikin haraji ta ce, "Kin ga hawayen da yake zuba daga idanun iyayena?" Hajiya Mara ta tsorata da yadda Mawadda take daɗinta ɗaya suna fita ta danna Bibi a motar Dr. Tani ta ce za ta biyo bayan su idan ta gana da iyayen Mawadda. Ba komai yasa ta yi hakan ba sai tsoron kada ya tona musu asiri a bainar jama'a. Bangazar jikinta Mawadda ta yi ta sake maimaita tambayar, mutane suka soma darewa ana mata kallon mara hankali. 'Yan sandan da suke wurin suka fara matsowa, ta ɗaga idanu wanda kallo ɗaya zaka yi mata idan baka jajirce ba ka ji firgici ya ziyarce ka. Sassauta murya tayi ta ce, "Na gani Mawadda, kin ga ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce, kin ji ko?" Iyayenta ta rinƙa nuna mata ɗaya bayan ɗaya, hawaye yana bin kumatunta. "Wannan hawayen nasu nake so ya zauna a ranki har abada Hajiya. Idan babana ya mutu ne to shi ma ki samu wuri a zuciyarki ki ajiye saboda gaba." Daga haka ta koma ta zauna a gefen Baba. Hajiya Mara ta kasa barin wurin. Sai mutane ne suke matsawa daga gare ta. 'Yar wannan magana ta Mawadda ta yi mugun tasiri a zuciyarta har tana ganin kamar har ta mutu fuskokin mutanen ba za su taɓa gogewa daga ƙwaƙwalwarta ba. 'Yan bani na iya tuni suka fara hasashen ko dai akwai wata a ƙasa ne. Ba jimawa sai ga ƙarar ambulance aka ajiye ta kusa da Baba. Cikin natsuwa da kulawa suka ɗora shi akan gado. Aka ce mutum ɗaya cikinsu ta shiga, sauran su biyo su. Aminu Kano ɓangaren emergency. A gurguje suka fita suka tari a daidaita sahu yayin da Yaya ta bi Baba a cikin mota. Lokacin da suka isa tana wajen reception tana ba da bayanai kamar sunansa da shekaru, shi kuma tuni likitoci sun amshe shi ana ba shi taimakon gaggawa. Duk wani abu da za su yi na ceto ransa sun yi. Kusan awa 2 sannan aka tura shi ɗakin marasa lafiya. Idanu a rufe su Inna zuciya ta tsinke ganinsa a haka, sai dai wata likita ta ce su kwantar da hankalinsu, in Allah ya yarda zai tashi. Jininsa ne ya hau sosai, ga dukkan alamu yana tattare da damuwar da ta yi masa yawa. Mawadda na jin haka ta ji ta tsani kanta sosai, tana ganin ita ce sila. Mahaifinsu talaka ne amma mutumin ƙwarai wanda rayuwar ƙauye ba ta hana shi zama uba mai barkwanci da iyalinsa ba. A gefen gadon nasa duk suka taru, sai daga baya suka fara tafiya yin sallah. Ya rage Yaya kawai a wurin. Mawadda ta fita siyo musu ruwan sha. Ya buɗe ido a hankali, Yaya ta yi maza ta fita, maza za ta fita kiran likita kamar yadda suka ba da umarni. Ya ce ta dawo ta gyara masa kwanciya, ya ji kamar ya karkace. Tana ta ce masa sannu, ta shiga kicikicin ɗaga shi ta kasa. "Malam, ai ka sakar min nauyi, ɗan yunƙura mana." Gwadawa ya yi ya ji ya kasa, sai ga Ada ta shigo. Yaya ta ce ta zo ta taya ta, ɗan turus ta yi tana kallon su. Yaya ta yi murmushi, "Ni dai zo ki kama min jikin nasa ya yi nauyi." Tsohuwar kunya ce ta taso ta zo ta kama, sai dai duka sun kasa. Yaya Fatihu, kai ma baka motsawa. Yaya ta ce, "Ni ma haka na ce masa kafin ki shigo." "Ku sake ni ragwaye," ya ce, sannan ya ɗan yunƙura amma kansa ne kawai ya motsa. Sake yunƙurin yayi ya ji da gaske ba zai iya ba. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi don ya tsorata Ya daure ya ce, "Haula, je ki kira min likita. Na kasa motsa ko ina in banda wuyana." Bai ƙarasa ba ta fita a guje yayin da Ade ta soma kuka ta zo tana cewa ya daure ya tashi. Likitan ya zo sai ga Iya da Inna tare da Mawadda. Gefe suka matsa ya ɗan dudduba shi sannan ya juyo yana fuskantar su. "Tun ɗazun da aka kawo shi mun yi zargin haka, amma ba mu da tabbas sai yanzu da ya tashi. Ka yi haƙuri malam, ka sami shanyewar ɓarin jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka shiga faɗa wasu na salati. Suka shiga faɗa wasu na salati, kankace kwabo sai kuka domin wannan abin ya dake su ba kaɗan ba. Likitan ya rinƙa ba su haƙuri sannan ya ce idan har za su rinƙa kawo shi gashi ko bayan sallama, to haƙiƙa ɓangaren hagunsa zai samu lafiya, ko bai dawo daidai ba zai ji sauƙi. Fita yayi ya bar su da jimami da kuka. Innar Fatihu ta kira ƙaninsa guda namiji da yake aikin direba. Baya gari duk abin da ake yi a lokacin sun yi tafiya da ubangidansa. Tana kuka ta faɗa masa, hankalinsa ya tashi ya kira mijin ƙanwarsu ɗaya da yake da waya ya ce a je gidansu a sanar da malam. Kamar an tsikari Ada ta soma juye-juye tana cewa ina yarinyar nan ne da ta farga Mawadda bata wurin kowa kuma sai lokacin ya lura baba ya daure ya ce ta fita ta nemo ta. Waje ta yi kaf wurin reception ɗin bata nan, ƙofar shigowar ta kalla sannan ta fita. Dubawar farko ta hango ta ta hanyar gate, ƙwala mata kira ta yi iyakar ƙarfinta amma Mawadda bata tsaya ba. Ganin tsayuwa ba za ta kai mata ba ta bi ta da sauri, shi ma hakan bai yi ba don tafiya kawai take kai tsaye. Dole Ada ta sa gudu tana kiranta. Tana zuwa gate Mawadda ta yi gaba ta hau titi bata kallon gabanta. Kusan ma bata san me take yi ba da ya wuce kukan zuci na jin lalurar da ta kama mahaifinta. Motoci ne suka taho suna ta hon da take da taka birki ganinta a tsakar titi. Wata mota ta taho da gudu, mutumin sai taka birki yake abu ya ƙi yi. Ada hannuwa ta ɗora a kanta kawai ta rufe idanu tana kuka don ta saddaƙar sai an bige ta kawai. Wani mugun birki mai motar ya sake ja, tayoyin suka yi wata ƙara ya karkaɗa motar ya daki jakin Babangida. A fusace ya fito jibgegen mutum ya sha babbar riga yana zuwa ya ɗauke ta da mari har biyu. A inda ta yi mutuwar tsaye, baki da hankali ne zaki zo tsakiyar titi ki nemi jamin masifa? Mutanen da suke wurin kowa ya tsorata aka soma zaginta, wasu na cewa mahaukaciya ce ƙila. Kasa cewa komai ta yi sai kalle-kalle take yi kamar wadda ta tashi daga bacci. Ada ta taho ta kama hannunta tana bawa mutumin haƙuri. Yadda ya gansu cikin tsumma ya san babu abin da zai tsinta a tare da su idan ma ya ƙi haƙura. Tunda babu abin da ya faru ku je kawai, Allah ya kiyaye gaba. Tana ta yi masa godiya ta kama hannunta suka koma ciki. Kafin su ƙarasa ta tsaya daidai jikin wata bishiya ta riƙo hannayen Mawadda. Kashe kanki zaki ki tona min asiri ko kuwa so kike mu ma mu mutu? Girgiza kai tayi tana hawaye, kin ga yadda baba ya koma saboda ni, ƙaddara ce. Idan kika kashe kanki ni da shi ba za mu taɓa yafe miki ba kamar yadda Allah ba zai yafe miki ba. Ki haƙuri mu bar wa Allah komai. Muna nan da ke, wata rana mutanen nan sai sun ɗanɗani fiye da abin da suka yi mana. Su biyun duk kuka suke suka koma ciki. Jin baba Mawadda ta faɗa tana kuka yana rarrashinta. Jikin baba Mawadda ta faɗa tana kuka yana rarrashinta. Ƙarfe 3 saura a kotun ta yi wa Ɗahiru, sai dai ya tarar an gama shari'ar da tambaya wani ya sanar da shi yadda aka ƙare. Ransa ya ɓaci ga tashin hankali an ce masa baba ya faɗi ba a sani ba ko yana da rai ko babu. Rashin sanin ina zai nufa daga nan ya koma gida. Ranar haka ya wuni ko makaranta bai samu ya je ba. Yana jiran zuwan yamma ya kira Baffa a waya Ɗanlami su yi magana. Bayan sati 3 a daddafe Malam Fatihu ya yi kwana 9 a asibitin aka sallamo su. Kuɗin kwanciya da na magunguna yana neman fin ƙarfinsu, dole suka nemi sallama da gaggawa. Cikin ikon Allah ɓarin hagunsa ya miƙe kamar yadda likitoci suka sanar da su, sai dai nauyin ɓangaren daman da kuma rashin sabo ya sa har yanzu sai ya dafa wani yake iya tafiyar kirki. Ɓangaren daman gaba ɗaya ba ƙwari, hannu da ƙafa duk sun shanye don ma an kai shi asibiti da wurwuri. Kowa a gidan yanzu hidimarsa yake yi, hatta manyan 'ya'yan suna zuwa kusan kullum. Ya kasa cire damuwa a ransa ganin Mawadda bata da aiki sai kuka. Maƙota bai fi mutum uku ba ne maza da mata suka zo dubiya, zantuka kawai ke yawo a gari. Cewa Mawadda ta gama yawonta ne a Kaduna, tsoron kada asirinta ya tonu Tunda biki ya gabato suka ƙirƙiri wannan abu ita da iyayenta bayan ta dawo da cikin da suka zubar a asibitin Bebeji. Wannan magana ita tafi kowacce karɓuwa a garin, shi yasa iyalin gidan suka zama abin ƙyama, abin Allah wadai. Wani ƙarin baƙin cikin shine da ake cewa sun so cin kuɗin mutanen da ta yi aiki a gidansu ne, amma buƙata bata biya ba. Kunya da dogon buri irin na Malam Fatihu da kuma haƙƙin yaron da suka yi ma sharri ne suka kwantar da shi. Kukan da iyalin gidan suka yi na zahiri da na zuci ba zai kwatantu ba. Ki daina kuka Jamila, kina ƙara karyar min da zuciya. Goyonta ta gyara sannan ta goge hawayen da ya zubo mata. Allah kaɗai ya san halin da baba zai shiga idan na je musu da maganar sakin nan. Ƙatuwar jakar bakko ɗin da ta haɗo kayanta ya cicciɓo ya ɗora a kansa, sannan ya duƙa ya ɗauki wata Ghana must go. Suka fito daga ɗakin. Mahaifiyarsa tana tsaye tana jiran su, tace gayyar na gayyan menene? Tace gayyan na gayyaro dangin yawo, a tafi inda aka fi yawo aka fi wayo. Halisa kuma kina yaye a ikon Allah. Halisa kuma kina yaye ta, zan zo da kaina na karɓe ta kafin a koya mata mugun hali. Jamila bata iya cewa komai ba ta fita, mijinta na biye da ita da kayan niki-niki. Da ƙyar da suɗin goshi ya lallaɓa mamansa ta bar shi ya kai mata kayanta, don ta ce ko ƙofar gidan ta sake zuwa Ja'e za ta tsinewa. Yanzu ma dan batun tsinuwar tasa ta sa ya saki matarsa duk kuwa da son da yake mata. A cikin rana mai zafi suka isa gidan, da kuka ta shiga gida, su yaye suka bi ta da kallo. Goyon ta kwance ta miƙa wa Mawadda wadda ta tashi tun shigowarta, sannan ta ce tare da Ja'e suke. Yana shigowa da kaya hankalin iyayen ya tashi, sun san kwanan zancen. Haƙuri yayi ya ta ba su. Baba da alƙawarin yana komawa wurin aikin kafintansa a Dutse zai nemi gida ko ɗaki ɗaya ne ya dawo ya ɗauke ta. Gani yayi Malam Fatihu yana hawaye, shi ma ya fara yana daɗa bashi haƙuri, don Allah kada ku bari ta yi saurayi, wallahi zan dawo komai daɗewa, ni na mayar da ita ma tun yanzu a gaban ku. Zuciyar Mawadda kamar ta fashe, banda abubuwan da suke faruwa kuma har da kashewa yayarta aure. Gashi dai ita ce aka cuta kuma itan dai ake ƙyama. Danginta su ne suke ganin baƙin ciki da ɓacin rai duk akan abin da Bibi ya yi mata. Jamila ta rungume suka shiga ɗaki suna kuka ba mai rarrashin kowa. Bayan tafiyar Ja'e baba ya kira su yana musu nasiha akan ko bayan ransa su riƙe juna da zuciya ɗaya, kada su yi wasa da zumunci. Wannan abun da ya faru jarabawa ce ta imanin mu. Ku yi haƙuri, wata rana ko ina nan ko bana nan za ku ga farin cikin rayuwa. Sakayya akan waɗannan mutane ko a duniya ko a lahira sai sun koka. Zantukan baba suka sake taɓa Mawadda, tana cikin kuka kawai ta faɗi a wurin. Hakan ya sake ruɗe gidan da baba gidan ba babba ba yaro, kowa ido yayi ja suna zubar da hawaye. A haka iyar Ade da innar Fatihu suka same su. Basu daɗe ba ƴan uwan baba suka zo, kowa dai ba su baki yake yi akan haƙuri da wannan ibtila'i da ya faɗa musu. Zaune take tana danna remote tana canza tasha, wayarta ta yi ƙara a karo na barkatai. Tsaki ta ja sannan ta ɗauka a wulaƙance. Likita bokan Turai. Ajiyar zuciya Dr. Tani ta yi, haba Maraƙisiya. Shiru shiru sati 3 kusan kullum sai na yi miki waya ba a ɗauka. Ƙariba ta ce Babawo baya kira, baya amsa nata kira. Me yake faruwa ne? Ta faɗa cike da damuwa da fargabar ko sun fasa ne. Ƙariba har wata rama ta soma saboda masoyi baya kiranta. Yanzu ma tana kusa da mominta ne ita ke ƙara takura mata akan kiran. Hajiya Mara ta yamutsa fuska kafin kuma ta gyara murya ta soma tari. Yar uwa, ciwo ya sa ni a gaba, sai dai a kwantar a tayar. Daga ni har Babawo ina muka ga ƙarfin waya, shi yake wuni da ni tare da ƴan uwansa. Hankalin Dr. Tani in yayi dubu fa ya tashi. Me yasa baki sa sun faɗa min ba? Ina Kano ina Kaduna, ina Kano ina Kaduna, da tuni na zo. Ita fa Hajiya Mara gaskiya Ƙariba ce bata so ko kaɗan. Yanayin maganar ta na shagwaɓa da kuma shirme, yarinyar ta fice mata a rai. Daurewa ta yi ta ce mata ba sai ta zo ba, yau ta ji sauƙi sosai. Allah ya ƙara sauƙi. Hum na ce ba, wai yaushe su Alhaji za su zo a yi maganar auren? Na sa Dadi ya sanar da ƴan uwansu da abokai don kada su ji Date bazata, gara kowa ya zama cikin shiri. Dariya Hajiya Mara ta yi ta ganin wautar Dr. Tani. Ita fa ba don ta san ta ba sarai idan an ce mata ta shiga aji ta yi karatu na aikin lafiya sai ta ƙaryata. Ba tantama 'ya'yanta tsotso halinta suka yi a jikinta. Kada ki damu, yana dawowa tare ma za mu zo ya yi miki godiya sannan a yi magana sosai. Ya tsaya a Lagos ne zai jira kayansa su iso. Daɗi kamar ya kashe Dr. Tani, tana ta godiya kamar ta ari baki. Ita kuma Hajiya Mara sai lokacin aka tayar mata da ɓacin ranta. Alhaji yanzu ya fita harkarta, ba waya ba text. Idan ta kira kullum cikin aiki yake, baya sauraron ta. Abin da bata sani ba shine sati 2 da suka wuce da ya dawo daga China ya wuce birnin Kebbi inda aka ɗaura auren. Abin da bata sani ba shine sati 2 da suka wuce da ya dawo daga China ya wuce birnin Kebbi inda aka ɗaura aurensa da wata bazawara sakin wawa. Suna can Lagos ana cin amarci. A burge ni Alhaji Sule Canji. Kwanaki na ta tafiya, Ɗahiru ya fuskanci karatunsa sosai, sannan yana ƙoƙari ɓangaren aikinsa don kada ya samu matsala a kore shi ya rasa abin tallafin kansa. Ranar da aka yi albashi yana jiran har na wancan watan, amma 12,000 Dr. Tani ta bashi. Farin ciki ya cika shi, yana karɓa ya ƙirga ya ga babu 4,000 a kai. Ɗago kai yayi zai mata magana sai ya fasa. Ita ma ɗaura fuska ta yi. Na ji baka ce komai ba, 4,000 da ya hau kai ni ce na cire kuɗin sabulu. Na kula ashe kullum ka yi mana wanki kana tsoma naka kayan a sauran ruwan kumfar. To wannan ba komai ba ne face ha'inci, tunda ba haka muka yi da kai ba. Inna lillahi, bakin hali. Idan kana son wanki a gidan nan sai ka rinƙa siyo sabulun ka da ruwa. Sannan igiya ta ba wurin da za mu rinƙa haɗa shanya da mai wanki ba ne. Ina fata ka fahimta. Sosai kawai ya ce, ya juya yana jin wani irin baƙin ciki. Shi kaɗai ya san yadda yake maneji a makaranta, amma wannan bai dame shi ba kamar halin ƙaranta irin na masu gidan nan. Dama lokacin tashinsa ya yi tun da Lahadi ce, sai kawai ya fice. Wannan mutumin ya gani da yake zaton mai gadi ne, shi ma yana ganin Ɗahiru ya saki fuska yana murmushi. Gaishe shi yayi yana tambayar sa aiki. Kwana biyu na daina ganin ka a nan baba, har na fara tunanin ko ka daina aikin ne. Wani uzurin ne dai ya taso min. Ya karatun naka? Mai gidan nan ya ce baka neme shi ba har yau. Ɗahiru yayi ɗan murmushi. Ni dai da ya bar shi wallahi bana son zuwa. Ya ga kamar kuma maula nake. VC ɗin BUK ne fa na gani a katin. A take mutumin nan ya sake ji Ɗahiru ya kuma shiga ransa. Yana son yara masu ƙwazo, sai yake tuna masa da kansa lokacin da ya fara karatu. A wannan lokacin har itace yayi domin biyan kuɗin makaranta tun daga firamare, sai gashi ya zama tauraro mai haskawa a ƙauyensu. Mutane da dama ba su san almajiranci ne ya kawo shi Kano ba, yau shi ne shugaban jami'a ta gwamnatin tarayya a garin. Ka daure ka je don na yi masa zancen kai ma ɗalibinsu ne. Ya ji daɗi sosai. Ɗahiru ya ce to amma yanzu na san ya manta ni. Da yaya zan kwatanta masa kaina? Ka ce Ɗahiru kawai zai gane, shi ma sunan autansa Attahir, kusan sa'anka ne. Ba dan ya so ba ya amince zai je ranar Litinin. Hira suka ci gaba. Ɗahiru ya bashi 200 wai ya sa masa albarka. Ya karɓi albashinsa ne. Da ya je gida ya yi wa Biliya ƙorafin albashinsa da aka rage. Haƙuri ya bashi tare da nuna masa masu aiki irin nasa da yawa albashinsu baya wuce 2,000. Shi ma tun farko saboda mai gidan ya san zai yi karatu ne suka saka masa albashi mai tsoka. Ranar Litinin kafin ya shiga lacca ƙarfe 2 ya je ofishin VC. Daga suturar jikinsa sakataren ya fara masa kallon raini da dalilin zuwansa. Ya yi sa'a ya tambayi sunansa ya faɗa. Yana shiga ciki ya fito ya nuna masa ƙofa. Bismillah. Ɗahiru ya yi godiya ya shiga. Mutumin da ya gani a zaune ne ya bashi mamaki sai kuma kunya. Mutumin da ya gani a zaune ne ya bashi mamaki sai kuma kunya da ya tuna 200n da ya bashi. Durƙusawa ya yi gwiwa ƙasa ya soma bashi haƙuri kada ya kore shi. Dariya ya rinƙa yi kafin ya ce ya tashi ya zauna. Yallaɓai Professor, ka yi haƙuri, kuskure ne wallahi. Professor Abdul.
Professor Abdulhadi Bature ya sake dariya. Ɗahiru, tashi ka zauna, magana za mu yi ta uba da ɗansa, ka ji ko? Yadda na ga ka sake da ni tun ranar ya sa ban gyara maka zatonka na cewa ni mai gadi ba ne. Akwai lemo a firij, ɗauko wanda kake so. Tabɗi, yadda gabansa ke lugude, idan ba gani yayi ya fita salin alin ba babu takardar kora ba, yaushe zai iya shan wani lemo? Ko na ɗauko maka da kaina? Ya ce yana da masa dariya. Da gudu gudu Ɗahiru ya ɗauko wanda hannunsa ya fara kaiwa. Ya dawo ya zauna, daidaita fuskarsa ya yi. Ba alamun wasa ya ce, Ɗahiru, kada ka ji tsoro. Alkhairi ya sa na neme ka, ina son yara masu ƙwazo da sanin ya kamata. Yadda ka inganta rayuwarka da guminka ya sa na ji ka burge ni sosai. Ni bana son rago, ba kuma na son yaron da zai kwanta yana jiran komai sai iyaye sun yi masa. Bayan hankali ya soma zuwar masa, ga wannan ta Attahir ce, amma ta kwana biyu, ka fara amfani da ita, ka san akan abin da ka zo karanta. Computer engineering sai da laptop, kuma na san baka da ita, wannan ita ce tukuicin 200n da ka bani. Jakar laptop ɗin ya miƙo ma Ɗahiru, wanda hawaye ya soma zubar masa, sauka yayi daga kujerar yana godiya. Daga nan Professor Abdulhadi ya ce masa ya kusa sauka daga muƙaminsa, shi yasa yake gini zai dawo kusa da su. Nasiha sosai yayi masa, sannan ya ce duk sanda yake buƙatar taimako ko shawara ya je gidansa na nan cikin BUK, insha Allah zai saurare shi. Bayan ya tashi zai tafi, ya sanar da shi, ya tsayar da shi, ya tambaye shi ko yana da wata matsala a yanzu. Ɗahiru bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce turanci ne yake ba shi wahala, ya yi masa tsauri. Professor ya ce masa akwai English Academy a Goron Dutse, ya nema ya shiga, yana buƙatar result ɗin farko ya ga yayi ƙoƙari. Shi kuma yayi masa alƙawarin kyakkyawan surprise kamar yadda ya ce yana dariya. Ko kwabo bai bashi ba da zai tafi, shi ma bai sa aka ba. Shi kuma Professor dalilinsa shine kada ya ɗora alaƙarsa akan kuɗi. Shi taimako daki-daki ake bi domin samar da kyakkyawar alaƙa. Wani daga ka fara bashi kuɗi, to fa duk inda ya ji dugu-dugu wurinka zai dawo, wurinka zai kawo matsalarsa. Bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora. Sai kun ji mu a kashi na gaba.